Jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan ku fito da wayoyinku. Ku an taya yanzu a Google Play Store a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Ka fito?
Allah ya ina yarinyar nan take ne?
Kai malam Mahadi. To menene ne zaka ganta? Ta tafi zance, tana waje tana zance.
Zance kuma?
Eh.
Ya ba ta izinin fita zance.
Kamar yaya?
Ba na ce kar ta sake fita zance ba?
Ba za ta yi zance ba kake nufi? Ta yi ta zama kenan a cikin gidan? Haba malam, haba, haba. Yanzu kana nufin ba za ta yi zance ba, to ta wane ne zai aure ta? Kuma duk wanda zai aure ta dole dai sai dai yayi zance da ita ko? Ko kuma kai kake so ka aure ta?
Haka nan kawai ake fita zance ba tare da an ba da izini ba? Eh?
Maganar izini ma kake. Na ce wai ta yaya za a yi a aure ta in dai har ba a yi zancen da ita ba ne? Eh? Na ce ko kai kake so ka aure ta? Kai za ka aure ta?
Haka nan kawai ake fita zancen? Wai maimakon a ce an zo an gabatar mana da shi manemin nata.
To wallahi ta yi ai sai ka yi wallahi sai ta fita. Haka kawai su taro.
Baby chakwai. Kai. Baby chakwai. Kai.
Na ce ma zan wuce tun ɗazu kuma ka shi.
Gaskiya ba inda za ki je, anan za ki kwana.
Ka yi haƙuri.
A'a, ni gaskiya in kika yi haka ba zan ji daɗi.
Dadi yana nan. Zai tafi Nijar zuwa jibi. In ya tafi sai in zo in yi ko sati ɗaya ko sati biyu. Ka yi haƙuri.
Ni da wallahi ba ki kuɗi ba zan samu na ba don ni na san me na ji. Eh?
Ka yi haƙuri.
Wai me yasa da dan Allah? Eh? To kullum sabuwa kike dawo min, kin ga dai mun fi wata 5 da ke. Amma kullum sai in baki fes fes. Shabas mas. A waje wa kike ne, kin za mu fita sai in baki.
A'a, ka bani. Ka yi haƙuri.
Ke ji da ke wallahi ba ya fi inda riƙe shi shi ma wani danƙon abun ne waje dala. Waje. Na faɗa kuma kin faɗa. Kai. Jiya ba ban ji daɗin abin da ta kai ban ba. Kin saba zuwa gurin nan ƙarfe 3 ko ƙarfe 6 na yamma. Sai ga ta ƙarfe 8 da ƙyar fa kika shiga gurin nan jiya da an ji kunya fa. Wallahi da ƴan unguwa yarfa da za su.
To kai haƙuri. Ba laifi na ba ne ba, laifin abban mu ne. Ka san yana da matsala da na fita zai rinka damuwa ina na tai ina na tafi. Dan ma Allah ya sa mahaifiyar mu jan wuya ce. Kai ha. Wannan mutumin.
Ai gaskiya gaskiya ina jin daɗin rayuwa da ke. Amma yanzu kin san me nake so da ke? Yau ƙarfe 8 za mu fita akwai gwagwa suna. A'a.
Malam, ni ne mai nan gidan. Wannan kuma ‘yata ce. Saboda haka daga yau kan sa ya ganin ka a nan gidan.
Eh?
Eh, na ce daga yau kan sa ya ganin ka a nan gidan.
Haba abba. Saurayina ne fa. Ina son shi yana so.
Yawai!
Da Allah abba. Ne ni kawai.
Ai haƙuri ranka ya daɗe.
Kai ba haka yake neman aure ba. A sai ka zo ka gabatar da kanka a wajena. Ka ce ka nemi ‘yata da aure. Ba sai dan fito ban zan kuna zance? Ba haka.
To, ai haƙuri an yi kuskure za a gyara. Shi kenan ba matsala. Shi kenan. Ba matsala, na gode. Na gode. Za ta zo ita ni ban zo ba.
Lafiya?
Abba ne ya koro ni. Kuma ya kori saurayin da ya zo gona. Wai kan ƙara tsaya me da namiji a waje.
Ka. To, taɓi can. Lalle wannan neman mutuna.
Kin ga daga yau har ki sake fita. Na ga kin fita zance ba tare da izini na ba ki amsa ne da ke.
Me za ka yi da ita? A kan menene? Dan menene ba za ta fita zance ba? So kake ta zangwabe a cikin gidan ba za ta yi aure ba kenan? In ba ta je sun yi ta samu saurayin ya yi zance da ita ba, ta ya za a yi ta yi auren? Ko kuma kai kake son ka aure ta? Kana neman dai kawai ka janyo mana abun kunya dai a cikin unguwa ko? A ringa surutu ma ana zagi ana cewa to ka janyo wa kanka magana a ce ƙarshen ta ma kai kake taɓa ƴar ko kuma kana son ta.
Nan gidana ne, ni ne mai gidan. Kuma saboda haka da yau na kama doka har kuma fita ta gamsa da ita.
To shikenan dai ba za ta kawo ba za sai ta fita. In dai zance ne sai ta fita, duk abin da za a sai dai a yi. Wallahi ina da kai ake cinyewa duk abin da ta samo. Eh?
Ai maganin zancen, ai ba su biyo ta hanyar da ya kamata a ce na bata ta fita su yi zancen ba. Da sai su gabatar da kansu. Har kawai sai da labarin cewa suna tana zance da wani a waje ba sai wane ne shi ba. Eh?
Ina ai ko za ta fita.
Haka tsarin yake?
Ina gaya maka za ta fita malam, sai dai duk abin da za ka yi ka yi. Na da kai da gidan gaba ɗaya duk a tafin hannuna kuke. Da kai da gidan na ce eh dukka a tafin hannuna kuke. Yawwa sai dai ka yi haƙuri kawai. Ka gane in an ka iya ci ai. Sai ta fita.
Ina faɗa kina faɗa.
Eh. Kuma kai ne mijin ba? Don haka kuma wallahi tallahi sai ta fita, na ƙara gaya maka. Saboda da kai muke ci gaba ɗaya.
Lebe, ki yayi kauri.
Ba kaɗan ba. Ah, haka kawai ko ma in raka ka. Yanzu kina nufin wannan ɗin yana miki ɗan kyauta? Kin gani? Kin ga mugu ko? Kin ga mugu ko? Yanzu zaki san yadda zaki ki bashi haƙuri? Yawwa. Ki bashi haƙuri ki ɗan lallaɓo shi, kin ji ko? Ta. Wannan baban naki Allah ya sauke wallahi tallahi. Muguntar shi ta yi yawa wallahi.
Wallahi.
Tabdi jan. Haba.
Ba zai yiwu ba. Eh?
Ba ki gana abun kai da yayin ta janyo mu?
Abun kunya? Sai yanzu wai shin kasancewar abun kunya ne? Eh? Sanda nake dora mata talla, take dawo da kuɗi mai yawa, kai kake ɗiban fa kaso fa mai yawa. Amma duk ba kai tunanin haka ba sai yanzu, wallahi ba zai yiwu ba.
Haka wai ka ce?
Eh, haka din nace, kar ka kuma dukanta. Ba fa ita kaɗai bace. Kar kai kisa kai, ina gaya maka. Ba ita kaɗai bace.
Ba gara ba duk da ita da ke ina duk in kashe sun ba.
Ka haɗu da Allah? Kai kisan kai? Ba ka ganin mu yake tare da ita? Za ka yi kisan kai. Wallahi tallahi kar ka so. Adama!
Na'am.
Fito mana! Haba, fito ki zo ki sha iska ke. Sannu. Eh, ciki baya son laɓe. Wanda ki fito ki sha hantsi abinki. Yawwa, mu ma haka dai muka ɗan muka sha wahala gaya miki ke nima dai wani iri nake ji tashin zuciya da sauransu. Jikina ba daɗi, ni ma ko cikin ne da ni ne nake. Allah wallahi tallahi ko ni ma din na ƙunsa ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam an tuna da. Allahu akbar. A'a, sai fa ma inna lillahi ake ta yi. Yo. Wani uban carbi. Allah wallahi tallahi to ko na kunsa mana ba zan faɗa ba? A'a. To haka kawai dai ba dai zaman kai da nake ba ai dai ka sani. Kana aure na dole fa aikon magana. Ha?
Rabu da ita. Ai kwalelanki. Yau da ita zan tafi wajen aiki. Daga wajen aiki kuma daga can sai in ɗauke ta sai in kai ta wajen gwaggo ta yi hutu. Ba ma zan dawo da ita gidan nan ba sai ta yi shekara 2 akalla in ta ƙara wayo nan gaba.
Wai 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 wai. Haba dan Allah. Haba daɗin baby. Dan Allah dan Annabi kai haƙuri idan ta ƙara girma ni da hannuna da kaina zan ɗauke ta in kai ta.
A'a, na ki wayo. Ina kika zaɓa a barki a nan ko a kai ki wajen gwaggo? Gwaggo ta zaɓa.
Haka zaki mun? A kai ki? Haka zaki mun? A a a.
Yanzu ina ya za a yi da cikin nan? Kin ga fa sai girma yake kuma na ga ke kina farin ciki da haife shi.
Kai, wai ga miki ina son haihuwar nan? Ai ba zai yi in so ba. Dan dai kawai dai babu na rasa dai mafita shi ne kawai, amma in aka barki da cikin nan kin ga na ɗaya dai abin da za mu samu ma mace zai mana wahala. Domin babu wanda zai kula ki. In ma har an kula ki ƙarshen ta ke tattara ki ma dai za a yi gaba ɗaya fa a aji. Babu wanda zai kuma ya da ya ɗauki kwaban shi fa ya baki. Kun gani mu kuma duk mun shiga ɗan canjin fatan nan da muka samu muna ɗan samun ɗan na shigowa sun daina kenan.
To inna yanzu ya za a yi? Gashi abu sai girma yake yi.
Yanda za a yi gurin wannan likitan za mu koma. Kawai.
Wane?
Wannan mutumin shi za mu je ya cire.
Gaskiya akwai matsala.
Akwai matsala? Wace irin matsala ce kuma? Eh? Akwai matsala ban gane ba, kaman yaya? Ina mun taɓa zuwa mun je an yi abin nan, eh?
Mutumin nan in aka je gun shi yana cewa a keɓe fa, kuma gashi ka zami.
Ana magana wai wani wai gashi ke ta kazanta ma ban gane ba kaman yaya a keɓe. Bayan keɓe wadda ake yi a aikin kuma shikenan sai an kuma wani keɓiya ban gane ba. To kenan kina zuwa kun je kafin bayan wannan kina ɗan ziyartar gurin kenan. Eh? To kuma babu makawa ko gurin shi ko za a koma. Dan babu inda za mu je asiri ya rufu in ba nan ba.
Ya aka yi na ga duk jikinka ya mutu. Kana ta wani demonstration.
Kai. Baba ai kawai ka kashe wuta baba. Ai an yi wa mai dame ɗaya sata aiki.
Allah.
Kai.
Me kake so ka faɗa?
Ga abin da nake so in gaya ma a fili kana gani.
Yarinyar nan ta san ƙasar layin nan.
A'a, kayana dai da kake faɗa ko? Yarinya da ta ce na mata ciki.
Ita ne ina gaya ma uban nan, ina gaya ma wurin ƙarfe 7 na bi ta idan na ga ya kaɗa su sun ware. Da ita da uwan tana tafiya tana bin ta.
Kai, hada uwar?
Kai, ai sun sai ta ai.
Kai, abu da kamar wuya fa. Kar ka yi min ƙarya saboda barin gaya ma. Da kanta yarinyar take gaya min sai abin da uwar ta ce da uban. A taƙaice dai in gaya ma uwar ce take auren uban domin mijinta ce ne wannan.
Sanin
Kaga ku bai isa ya kore ta ba.
kawai ai sanin da kai wannan ai. Ai yanzu ina gaya ma maganan da ake yanzu uban shi ke auren uwar ai. Shi yasa kawai da ya gane irin abubuwan da ake kawai yarinyar nan uwar ke sai ta tana tafiya kawai ya kaɗa ta sun ware ai.
To, ɗan adam yana canzawa a koda yaushe, amma sai dai jin haushin cikin da yarinyar ta ne ya horance musu.
Ai ba za a gane cewa kai cikin nan ba saboda yarinyar na ƴar kwalta ce bebiya take yi.
A'a, ka fita da wannan zancen fa, kowa ya ɓata ya sani, kowa ya gyara ya sani. Magana ciki ne ciki. Kawai dai Allah ya sa in ta tafi can garin tafiyar su wani ya nan naushe ta tunda mara kunya ce cikin ya zubi. Ko kuma can ta je ta karata, ai shi ma uban ba zai bari a haihu ba, dan ba zai so ita ma uwar duk kwaltar ta sai ta so a fitar da wannan abu.
Gaskiya wannan.
Bare ma ni ko kai wallahi ko gwaje-gwajen me za a yi ba zan karɓa ba. Tunda ko a addinin musulunci in dai ba dan sunna ba ne ba ka da gadon ubanka, kaga kwaɗa na uwa ne. Ban ga dalilin da zan karɓa ba wallahi, tunda waye san adadin mutanen da suke shiga kasuwar Sabon Gari dan garin Allah ya waye. Billahi lazi ba zan karɓa ba, tunda addini ma bai ba mu dan zina ba. Bare wani tsinan ne wallahi ko mai shari'a ko dan sanda ba dan shegiyar da isa ya ce zai bani wallahi, tunda Allah bai bani ba. Tunda Allah ya bani sai a ce yana da gado na.
Kuma ina gaya ma baba kawai ɗan nan ya fito kawai exactly kai kawai kan ne
Yawa, tunda ba na farko ban ga jini ba, kaga ba ni na fara ba.
Gaskiya.
Kawai ka ware.
Okay.
Amma na ji daɗin labarin nan.
A kai kawai ka kashe wuta kawai.
Salamu alaikum, sannu ku zuwa ciyamomi biyu.
Yau wasannin ki ko?
Ko kuma in ce ciyaman ɗaya. Me kuke da buƙata don shi wannan ɗan gida ne na san ce masa.
A kwaɗon zogale nake so. Akwai?
Akwai.
To a kawo mu.
To shi ke.
Ka ce kai kwastoma ne ana?
Wallahi ni kan na zama kwastoma sai da bashi. Nan ta kama ni.
A'a.
Tunda kai ma ka taho, ina ga daga zuwan nan sai dai in rinka jin labari ka zagayo ka taho.
Anya kuwa, ban to da ke sai an gwada dai akan san na kware ko?
Gwada a gani. Allah ya kyauta.
Ai hakan da yake cewa.
Eh.
Ni dai ba zan mai yadda da na haifa ta ciki na ba zan mata baki ba. Sai dai na yi ƙoƙarin saita miki layi da saki a hanya mafi dacewa, hanya na gari. Ba irin hanyar da mahaifiyar ta saita ta saki a ciki, hanya mara dacewa. Ga tana zo tana ji na. Kuma yadda ni tamkar ɗan rakiya a gidan nan, ni ne magidancin, amma tsakanin ku biyun nan kuma yadda ni tamkar ɗan rakiya. To, duka duka sauran kwanaki nawa ya rage min, duk da mutuwa na kan kowa, amma an fi baiwa tsufa mutuwa.
Lallai, haba mai gida. Dan Allah dan Annabi idan za ka ringa yin magana, ka ringa ciza kana busawa. Magana ba a yin taka, ya za ka nemi ka yi mata baki ni ma kuma ka muni. Eh? Ai wannan bai dace ba. Ya za ka ringa yi mana magana kamar kashin dankali saboda Allah da Annabi.
Ke dai har yanzu baki sadu da ba. Zan so daga sanda zaki nadama da irin wannan kalaman naki da su zaki kare.
Abin da za ka ci gaba da yi min kenan? Mugun alkabai tare da za dai mu kare kai. Ai tare muke yi. Ko baka ji ba? Na ta ai tare muke yi. Yau ka ji mun. Amma dai wannan babar. Wallahi tallahi jaraba shi na da yawa wallahi. Kin ki ji don Allah da Annabi. Har sai da ya sani wata irin sakaran dariya. A
Wannan mata tantiriya ce, lamba ɗaya. Allah ya shirye ta.
Abin da nake son ki da shi, ki tattara maganganun da babanki ya faɗa, ki zubar. Kar ki yadda ki ce za ki ɗauke su ki riƙe, saboda in ba haka ba, ga mu can cikin damuwa da wahala. Ɗan abin da za mu ci ma sai ya gagare mu. Kin ga dai na ɗaya dai babu wanda zai kalle ki da ciki, ya sani sarai ya ɗauki kwaban shi ya baki. Ko kuma a ganki da goyo. Shi kenan za a tattara hannu a wanke miki, ba kuma wanda zai fito da maganar aure sai ta Allah. Kin gane magana ta? To don haka ki yadda da magana ta mu je a zubar da cikin nan ko ma samu mu samu ɗaya miyar kwana biyu da ta kubuce mana mu samu mu ci.
Ina da abin da kika ce shi za a yi.
Allah shi miki albarka.
Kai. Gaskiya shi yasa kullum ake hana mu wannan harkar, wallahi muke ganin kamar kin maki. Gashi yanzu na yi abin ya dame. Ni fa ban da wani matsala yanzu in ba cikin yarinyar nan ba. Ya kake ganin zami cikin fa ya girma fa? Kuma duk rintsi duk wuya nawa ne, na san nawa ne.
Baka shawara? Kawai cikin nan a zubar da shi. Saboda kaga kana da mutunci a garin nan. Kuma dan manyan gida ne kai. In yarinyar ta haihu baka san abin da zai faru ba.
To ta ki.
Ta ki yadda.
A'a. Na ma ni ta ki gudu na ba kai.
Ka san me
Gaskiya abin nan eh.
Kawai mu sheke ta.
Eh?
Ƙwarai ma.
Kaule ta.
Sosai ma shi komai sauƙi.
Allah.
Allah in dare ya masa kata a kuka mu je da shi giya. Dan na nutsi da Allah in ta haihu ko ta ma ɗauka.
Kawai ni haka. Wallahi.
Kaga dai kana da mutunci a garin nan.
Kai ni haka. Tun yanzu in ubana ya mutuwa zai gaje shi.
Kai ne.
Kuma abin ni wannan abin kunyar fa. Kai bari in gaya ma, babu wanda Allah ya tona wa asiri a duniya kowa zai gan shi da siffar mazinaci sai wanda ya haifi ɗan zina.
Sosai ma.
Amma in dai baka haifa ba Allah ya rufa ma asiri. Tun daga zamanin Annabi har zuwa yanzu ba a taɓa kama mazinaci ba.
Sosai ma.
Sai dai mutum yayi ya zo ya ce yayi. Don haka mu kauda ita ɗin. Komai ya fanjama fanjama.
Kawai abin da za a yi, ka kira ta ɗakinka. Ta zo da dare. Ni kuma ka bani da sauran aiki.
A'a ni ba sai ta zo ɗakina ba, mu haɗu da ita a biki. To yanzu ni wannan abin kunyar waye zai gani da mutunci?
Babu.
Ba zai yiwu wallahi.
Hakan za a yi. Mu je.
Kawai shi ne.
Adama, wallahi in baki fito ba sai dai ki same mu a can. Haba wannan wani irin hali ne haka?
Ke uwar sauri, ai duk saurin ki kiya jira ta gama ko tunda ita ta san gurin. Gaskiya ne ƙawata, to kuma tashi mu
je.
Ina za ku je haka na kuna yin wanka haka?
Za mu je unguwa ne haka za mu ɗan
A'a, wannan kwalliyar fa ni asu.
Sannu da zuwa mummy. Mahaifiyata ce, mu je ku gaida ta.
Sannu ma.
Sannu.
Ina wuni ku lafiya lau. Ba gajiya. Ba wanka har wanka. Ai za ku iya barin bakon naku ku tafi in jire muku shi ko?
A bashi ya tafi.
A ba mami gwara a sallame shi dai kawai ya tafi.
Gaskiya Hajiya gwara a sallame shi ya tafi ko?
Yanzu ku kuna ganin hakan yafi?
Hakan ma za a yi.
A sallame shi ya tafi.
Ko?
Gaskiya.
An yaji Allah Ubangiji ya jarabce ni ina son farar mace doguwa. Shi sa na ce ma yarinyar nan.
Wace yarinya kawai ya kamata da ita tunda dai tana maka haka.
Salamu alaikum.
Aha.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sun ma dawo.
A dan gari in ba ku ba gari.
Mai mana.
In kun yawa gari yayi daidai.
Sannun ku da zuwa.
Yawa sannu sannu umma.
Yawa sannu. Lafiya lau. Ba gajiya. Lafiya kalau. Madalla. Kun fito kun tsaya carko carko. Ko shirya ku zan yi ne kaman carbi. Kowace ta shiga ta gana da saurayinta in ya so Ko?
La, kin ji inna daga tobara.
To.
Dan Allah ina wannan wani irin katobara ne kuma?
To. To shikenan. To ku shiga daga ciki to mana ko? Ku shiga bayan Allah kun ji? Sannun ku Alhaji. Yawa sannun ku.
Ina ga wannan a ɗan sa kati. Ga wannan a sa.
A'a, madalla an gode. Har haka? Amma Allah sarki sannan Alhaji na gode.
To ko tafi ba mu gabatar muku da innan tamu ba?
Gaskiya ne ya kamata a ce mun gabatar muku da innanmu kafin ku tafi ko?
To mu dai abin da muka sani sunanta Inna. Hutun makaranta muka zo gunta. Kakarmu tana ba mu labari tun da ta taso da inda aka santa. Mu dai abin da muka sani da ita sai dai kun yi haƙuri fa akwai wasa da barkwanci.
Kusan halin tsofaffin yanzu. Wallahi.
Gaskiya ne saboda barkwancinta da wasa da dariya sai kun yi haƙuri ko?
Assalamu alaikum. Sannu.
Khadija.
Na'am.
Kin ga babanmu na jiya ya dawo.
Eh mana ya ji daɗin abinci.
A ya ji kuɗo ya dawo san da zuwa.
Yawa sannun ku. Akwai abin ku ya ƙare.
A'a ya za mu bari ya ƙare bayan mun san yau za ka dawo.
To a saɗa mun guda biyu.
To ya a ƙaro kan farashin ne ko kuma?
Eh. A kan farashin na nan ba.
Ok to shikenan.
Ya ji daɗi to shikenan je ki kawo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu. Ta lalace idan ba za ka damu ba ka sa min lamban ka.
Namba na kuma?
Wani suna zan sa?
Suna na Jabir.
Adama.
Ɗan duniya. Ya aka yi ne?
Ba komai me ya faru?
Wallahi abin ya burge ni da yawa.
Mene ne?
Gaskiya ƙawata ke shigo bariki a sa'a. Allah ya sa mu a danshin ki.
Me ya ƙara ce miki ne?
Kin ga Tess ya rubuta min wai cewa wai gobe zai tura iyayensa neman aure na.
Kin tara tudun tsira.
Kai, wannan wane ne haka? Ina kika same shi ke kuwa?
Wani sabon saurayi na ne.
Ba shakka. Ba ni laita da Allah ku ban laita wata ta ba.
Ki ba ta dai tunda ke ma kina sha.
Eh to me idan na sha?
A'a, to me ne wannan abu a cikin ungon sha abu?
To me idan na sha?
A hajiya ni ba na sha.
To na ba wani abu bace ba. Iye, ke da gaske? Allah. Ce za mu sha biki.
Wallahi.
To ba.
Me yake faruwa?
Me yake faruwa ne? Baturiya. Me yake faruwa ne?
Baturiya.
Ba lafiya ne?
Me ya faru? A'a, jikin ya ɗau zafi.
Wallahi ina jin tashin zuciya kuma jikina kwata-kwata ba ƙwari gashi ina jin ciwon kai.
To ai kin ji jikin ma nata yayi zafi. Ko mu je mu shirya mu je mu ga doctor ko?
To, a to bari a kai ki asibiti. To bari a kai ta.
Mu je mu je.
To bari in ɗauko kuɗin mota.
Sannu. Subhanallahi. A'a.
Ba wani abu ba ne yake damun ƙawarku illa tana ɗauke da juna biyu.
Juna biyu, doctor?
Sai dai a halin da ake ciki yanzu ba zan iya gaya muku ainihin wata nawa ba ne, amma ba zai gaza wata 3 ba. Na ce ku faɗa wa mijinta.
Wani irin miji kuma? Ka dai gaya mana kawai mafita, doctor. Shi ne magana.
Ha ba doctor, sai ka ce ba fitacce ba kai ma? Kawai abin da ya kamata kai mana yanzu ka gaya mana menene mafitar abin da za a baka a je a gama da abu.
Ki ce ƙawarku ce ana tare. To ai ku kuka rufe ni tun farko, bayani za ku. Abin da za a yi yanzu, muna cirewa duk wata ɗaya 10,000, amma tunda ana tare duk rintsi sai ku bayar duk wata ɗaya 5,000. Kun ga yanzu sai ku ba da advance ɗin kamar ₦10,000, in ya so bayan sallar magariba sai ku ɗauko ta zuwa wurina kawai sai a wuce gurin.
Shikenan, shine abin yi, amma ai ka ce mana miji, ana bayanin miji, doctor.
To ba matsala.
Shikenan, ba damuwa, mun gode, doctor.
Sai na ji ku bayan magariba.
Zan maka waya in an jima.
Mun gode.
Sai a baka advance ɗin.
To mun gode.
Mun gode, sai an jima. Amin, ke dai bari.
So wannan ba abin damuwa ba ne, insha Allah. Abin da ya kamata ku yi mata, a samu ruwan zafi a haɗa mata shayi ta sha. Sai a ɗauko wa'annan magungunan da na baya a bata ta sha. Illa dai iyaka sai a kiyaye gaba. Kin ga yadda kika galabaita, ku kanku kuna ta zulumi, hankalinku a tashi. Saboda haka sai a kiyaye gaba, a bata wa'annan magungunan ta sha. Ni zan koma.
To shikenan, mun gode.
To madalla, madalla.
A sauka lafiya. A gaida 'yancin. To mun gode fa. Sai an jima.
Ki gaida gida.
Tana da kirki.
Umma alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a.
Ah, sani da zuwa.
San da zuwa.
Wannan ansa sallama haka yake ce gidan biki.
Wallahi.
Yaya aka yi?
Da sauƙi ga ta nan.
Wai me yake damunta ne haka?
Wallahi ulcer ne. Ulcer ne yake damunta. Ka san mu mata ba a raba mu da ulcer.
Eh, tunda ba kwa cin abinci.
Wallahi.
Amma sai da jiki ya yi dinga ya yi tsanani haka. Ya za a yi ku bari jiki ya yi tsanani haka ba tare da kun sanar da ni ba?
Yawwa, dama da muka je asibiti ne aka yi test, aka diba, aka gani, aka ce ulcer ne ke damunta. To shine suka rubuta mana magunguna, muka je chemist. Shine mai chemist ya ce mana kuɗin maganin sun kai ₦55,000. Shine muka yanke shawara da ni da uwa ne muka ce bari a kirawo ka.
Wallahi shine na ce ta kira mun kai. Ai an san ba zai gagara ba.
Eh, wannan sosai ne, ba zai gagara ba. Fiye da haka ma ai sai a yi. Eh, Baturiya ce fa. Yawa.
Na sani.
To wannan dai mai sauƙi ne. Amma bai kamata irin wannan ku dinga bari cutar tana tsanani haka sannan a sanar da ni ba.
Wallahi kuskure aka samu ma wannan.
Yanzu dai zan je kasuwa. In na dawo zan kira ku sai ku zo ku same ni, in ya zo sai a karɓo.
Mazan nan sun ɗauke mu karuwa ba ta da amfani. Wai ma duk me ya ja mana wannan abu, ƙawata? Yanzu ki duba ki gani, ƙawata. A lissafin da na yi mutum mutum har 10. Mun yi alkawari da shi, babu ko ɗaya wanda ya cika shi.
Shi yasa kika ga ko? Ba ma wannan abun ne abin damuwa ba. Mutum ya zo ya faɗi ya mutu, ai ta jelele da gawar shi, a rasa wanda zai suturta shi, sai ranar da 'yan sanda suka gaji suka zo suka ɗauka gawa suka kai mutuwa ne.
Haka ne kuma fa.
Ni fa kun ga ƙawayena, wallahi tallahi na gaji da rayuwar nan. Na gaji da barikin nan. Kin san Allah idan zaki kashe ni, ban san wanda ya min cikin nan ba fa.
Ban gane ba ki sani.
Wallahi ban sani ba, kawai sai nake mu ɗaura mai saboda ya ba mu 50,000 ɗin, amma ni ban san wanda ya min ciki ba.
Tambayi ta
Da aiki kenan.
Babban magana. To, ni dai gaskiya zan gaya miki. Mun ba fatan mu mutu a wannan rayuwa.
Ta faru ta ƙare. Daga yanzu duk wanda ya shigo hannunmu, to wallahi sai ya gane bai da wayo.
To ai biki san wani abu ba. Yanzu wata bala'in yana faruwa da kai, mazan gudun ka suke, amma a wannan lokacin duk wanda ya shigo hannu, wallahi ya shiga uku ƙawata. Ko ciwo ne gare mu wallahi mu yaɓa musu su da matansu a gida fa suke bari su zo nan.
Eh mana, su mai da mu yan iska.
Idan aka yi hakan kin ga kowane sai a samu.
Shi kenan wanuwa.
Ku kenan Allah Ubangiji ya shirye ku, ni dai kam na tuba harkan nan na gaji da ita, ba zan kare a titi ba. Zuwa zan yi gida in yi auren istighfari, ba zan iya ba.
Ah, amin.
Ke ka ji wannan. To wa ya gaya miki? Mu za mu dawwama ne a nan aka gaya miki? Mu ma tuban za mu yi, amma ya kamata kafin mu tuba mu rama abin da aka mana, kin ji ki?
Murama.
Allah ya taimaka.
Amin.
Amma dai ya kamata mu rama. Ramo gayya ai ta fi ta gayya zafi.
Abin da suka mana. Gaskiya ne.
Allah ya taimaka.
Abin da aka yi maka kai ma ka yi.
Allah ya taimaka.
Amin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa kake nema?
Eh?
Wa kake nema?
Wani.
Wani. Okay, ke tana nan bari in kira maka ita.
To.
Wani. Wani. Wani.
Ah.
Sannu sannu.
Yawwa.
To kai ya aka yi?
Layi normal.
Sai in yi ta kiran ka a waya? So nawa ina kiran waya kamata ka tana ɗagawa. In ta kiran ka tana ɗaga min wayata, to wallahi yau sai dai ka zaɓa ko ni ko ita.
Take ɗaga miki? Ah. Ai kawai ke. Ai wani irin suke kike so ma a yi mata ne? Wani irin suke kike so a yi mata? Tun da ƙarshe zuwa 40 wani irin kala kike so?
Ah, 40 ɗin ma ya yi yawa, uku ma ya isa. A musulunta ma ya uku ake yi.
Kai ki damu, dan mata wani a kar ta ƙara ɗaga mun waya.
An yi da yawa.
Kar ta ƙara. Ai da na kawai ke zaki rubuta ma da hannunki.
Bashi, kai baka da labarin wai ban da lafiya ne?
An ce dai ƙawarki ce ko ƴar uwarki ce ba ta da lafiya.
A'a, ba ita ba ce, har ni ma dukan mu biyu ne.
Ya. To, yanzu kenan ya za a yi kike gani?
In ji da mus kawai, 50,000 nake so, zan sai magani.
Ke wannan ma abu mai sauƙi ma kawai yanzu ban account number ɗinki kawai amma yi miki taransifa kawai.
Ya fi sai ya ma fi sauƙi wallahi, kawo a.
Kawai. Bari in shiga gurin ma kawai da kanki ma sai ki.
Eh, to shi kenan.
Kawai sai ki sa kuɗin ma kawai.
Shi yasa nake ƙara son ka wallahi. Haba, ko kai fa.
Kawai sa kawai sa number account ɗinki.
To gashi. In ji alert.
Ai za ki ji shi yanzu yanzun nan. Amma wayarki tana ciki ko?
Eh, tana ciki ba da.
To na san za ki ji.
To shi kenan.
Eh na yi.
Na gode.
Bare lala lala.
Ah, lala lala in je Yarba Laraba suka ce lala lala Yakubu ya kalli.
Gaskiya to shikenan sai.
To shi kenan bari in kulle gidan. Sai an jima. Banza ɗan wahala a jawo karfa kawai. Wani yake wani san shi nake wa zai so wannan gara.
To, ke ƙawata ya yake ciki? Kar mu je kuma ki rinƙa yi mana kuka fa. Cikin naki ya daidai ko?
A'a. To in banda abinki sai ka ce wata bakuwa kamar yanzu na fara? Bariki ce fa me akai da maza?
Me dai aka yi da mata dai ko?
Mu je zuwa bariki ce.
Allah ko? To mu je kawai.
To, yanzu dai addu'a da za mu yi Allah ya shirya bayansa.
Da ke gabata uwa ne da ke baturiya har da ma ke kawar mu.
Ke kin manta da wani abu guda ɗaya.
To me na manta?
Kin manta ba ki ce da inna uwar mu ba.
Ko mu je.
Amma dai ya kamata dai ki fahimci wani abu. Maganan auren nan ba zai taɓa yiwa ba, kin san dai wannan baban naki ba zai taɓa tsaya yi miki walicin aure ba. Tunda kin san irin takatsoka da muke yi, matsalolin da suke tasowa akan da muke yi a kan ki ko?
To, dakata inna. Saboda me? Saboda ba shi ya haife ni ba? Saboda ba kya masa biyayya a matsayinki na matarsa? Ko dan mun masa butulci mun bijire ba ma bin umarninsa? To ni dai gaskiya na gaji. Aure zan yi.
Gaskiya?
Kwarai ku.
To yanzu nan wata gaskiya nan kika taso da ita? To bari ki ji. Ai wannan auren ni ba ina miki murnar zaki aure ba ne ba. Aure na fi sabilillahi a'a. Aure ne na neman ɗari da kwabo. Nake neman zaki.
Babu wannan maganar tsakanina da auren da zan yi. Zan yi aure ne in zauna a gidan mijina. Ba zan bi umarninki ba, ki yi haƙuri.
Ya?
Ba da ni ba.
To a garin nan uban waye zai tsaya yi miki walicin aure?
Wa zai Sala. A'a, sannu ku zan kira ki, ina zuwa. A'a, uwani. Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Baturiya. Ya ake Khadija?
Eh, amarya.
Ya yau?
Lafiya lau.
Sai yau kuka ga dama kuka neme ni. Tun da na yi aure cikin ku ba wanda ta neme ni.
Wallahi.
To ai kin san abubuwa ne wallahi sun yawa, kullum muna cewa za mu zo amma ba ma samun dama.
Amma ku kun
Amarya,
amarya. Kin ga yadda kika yi masifar kyau?
Dan Allah.
Gaskiya gidan nan ya karɓe ki.
Dan Allah.
Kai fes da ita.
To na gode.
A'a. Ke, wannan yarinya kuma fa?
Wallahi yar kishiya na ne.
A ki ce kawai kin zo yi musu raino.
Raino kuma?
Eh mana.
Kwarai kuwa.
Kada Allah gafara tafi, kin zo muna magana kin sa mana ido kaman ku ce ki ba mutane guri. Ke me kai ki riƙe ai kishiya?
Sannu zuwa. Amma gaishe ku, kun iya ƙoƙari.
Wallahi.
Zumunci haka?
Wallahi.
Kin ga wani abu. Kamar na san kuna gidan? Sannu yawwa, sannu yawwa sannu.
Sanda Ya hanya.
La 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 la.
Momi. Da kika ɗauko kafa kika zo har da kaya. Bai za ki ina za ki zauna, momi? Ba kya ja mana abun kunya ba a rinka mara gori?
Haba da Allah. Ai da kika guje ni ke kin samu daula ko? To bari ki ji. Wannan rigadadar da kike dafawa kike ci. Na zo ne in ci ai zama dam ina nan. Yawwa. Wannan ragadadar kin dafa ta tare za mu ci. Wannan kwaɗan kajin ma da kike yi. Ai su ma na sai na ci su haka kawai. Za ki taho kuma sai ki rabu da ni in ba da rashin alkawari saboda Allah da Annabi. Ke kin samu daula ko? To muna nan tare. Ina nan gidan.
Wa alaikum salam. Momi, bari in zo ana salam.
To. Ai. Dan ajiyayyen dan soyayyen naman ma ai. Shi wannan ne.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. San da zuwa.
Musaiwa.
An zo lafiya?
Lafiya kalau. Ya gida. To.
Kawo kula mu.
A'a. Arki da ba komai. Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi, gajiya.
Alhamdulillah.
Na san ka gaji ko?
Sannu da zuwa.
Yawwa. A'a, Adamu.
An fito? Ya aikin? Ya office?
Lafiya lau.
Mu shiga ɗaki ko? Na san ka gaji, ka ɗan huta, ka watsa ruwa, ka ci abinci ko?
Eh, gaskiya ne.
Dakata Jabir. Ina za ka je?
Lafiya? Me nake ji? Jabir, ka dawo? Sannu. Yawa, ina wuni?
Lafiya lau.
Lafiya, na gajiya aikin.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Kai da mutanen ne lafiya dai? To ke kuma baiwa Allah ya kika tsatsare mijin naki haka da ido. Eh?
Kinga! Ni ba ni zaki tambaya ba. Ki tambaye shi dan ba zaman ki nake a cikin gidan nan ba. Kuma ba zaman aiki nake a cikin gidan nan ba. Yanda aiki take zama zaune a gidan mijinta haka nake zaune a cikin gidan mijina. Kin ji? Ba na son haka. Ki harkan gaban ki.
Musaiba, me haka kuma? Wani irin abu ne haka?
Ina bin tsarin addini na ne don na kwato kaina yanci a cikin gidana.
Yanci? A gidan nan? Ina raye ban mutu ba?
Kwarai
baki da wani inci a gidan nan sai bayan raina.
Haba Nusaiba, me yake damin ki ne?
Na dami da yanci na, ina ƙoƙarin kwato yanci na a lokacin da ake so a ƙwace min shi. Jabir, ka ji tsoron Allah. Ka sani cewa Allah yana kallon ka. Kuma Allah zai ɗauki amanansa a koda yaushe ba tare da ya shawarce ka ba. Don haka idan baka cin hayyacinka, goma kai sauri ka farfaɗo, ka dawo cikin hayyacinka.
Amma in ban da dai abin nan da rashin kunya, mijin naki zaki tsare kina gaya mai irin waɗannan maganganun? Aba da Allah.
To, ke kuma asuwa. Ai ba na faɗa da hannun rigan kishiya.
Hannun rigar kishiya?
Kwarai kuwa.
Wani irin hauka ne wannan? Wani irin abu yaushe kika zama haka Nusaiba? Ba na son fitina. Ba na son tashin hankali. Ban son tashin hankali. Na faɗa miki ban auro ku na kawo ku cikin gidan nan don ku riƙa tada min da fitina ba.
Haba Jabir, ka ji tsoron Allah. Ka tuna fa alƙawarin da ka ɗauka. Ka yi ƙoƙari ka cika alƙawarin da ka ɗauka cewa za ka yi adalci tsakaninmu. Sanda ka yi wannan alƙawarin fa tun kan a yi aure.
Ba ke za ki faɗa min wannan ba. Abin da na sani ke ƙara maimaita min.
Haba, haba Jabir. Ni aka zalunta. Kuma ni nake da hurumin da kawo ƙorafi na a gare ka. Ka duba fa girki na ne fa, ba fa girkinta ba. In ku haka ne, menene hakkin mahaifiyarta a cikin gidan nan? Jabir, tun wuri ya kamata kai wa kanka nazari. Dan Allah dan Annabi, ka farka tun wuri tun kan lokaci ya kure.
Kai, ke meye haka ne? Ha? Naki ne ko kuma abun wasan yara ne aka ce miki?
Ke idan na kuma ganin ki kin shigo nan kina taɓa taɓa sai na kakkaura miki mari.
Wa iyazu billah. Wa iyazu billah. Haba. Haba. Yanzu idan kika ji zalin wannan yare me zaki ji a ranki?
Me zan ji ko dai kake me zaki ji? Eh?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Wai ke me yasa a kowane lokaci kike so ki ci zarafin mahaifiyata ne?
Wannan uwa ce? Ai wannan uwa ce.
Eh?
Wannan shashashan uwa? Yar tashan uwa? Magajiyar uwa? Ke? Ai ni ban ɗauki wannan kan uwa ba. In uwa arziki ce tana ɗakin mijinta a gaban 'ya'yanta. In uwa arziki ce tana tarbiyyantar da yaranta na kirki. Wannan wanda take haɗa kanta da yaran cikinta? Ai wannan shashashar uwa ce.
Ha?
Shashashar uwa ce ƙwarai kuwa. To ni na fito a gidan mutunci, gidan daraja, bari in gaya miki. Ni ban yi kama da 'yar tasha ba. Saboda haka duk abin da kuke ina sane da shi. Duk abin da kuke na san su kuma. Ai laifinki ne ma, da ki zauna gurin marasa tarbiyya. Zo mu tafi da Allah shashasha.
Allah.
Kin ga abin da nake faɗa miki. Kin ga abin da nake faɗa miki tunda na faɗa miki.
A'a bata magani a cikin gidan nan. Waye zai saurin fita, ni ko ita? Da ni kike magana.
Wanya maganar malamin nan ne. Ke dan rashin mutunci in aje abincin da zan ba mahaifiyata shine kika ɗauka kika cinye?
To 'yar tasha, tsaya. Ban fahimce ki ba. Abincin mahaifiyarki ce, to babu macen da ta isa ta hana ni sakewa da walwala a cikin gidana, kuma babu macen da ta isa min katanga da kicin ɗin gidan mijina. Ƙarya ne wallahi, na cinye. Wace ce uwar taki?
Eh?
Wace ce uwar taki? Ba ban ga mace da ta isa ta hana ni in shiga kicin je ɗauki abinci in ci ba.
Ba shakka. Ni kike nema ki gaya mu ba daɗi? To bari ki ji in gaya miki, ki shiga taitayinki. In ba haka ba sai ne kace kace da ke a ciki.
Kamar yadda kike uwar shashasha ba?
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Yawa kike? Ni kike gaya ba daɗi? Eh? Ki shiga taitayinki.
Wallahi banda albarkacin mijina, na san darajar miji, na san mutuncin miji. Wallahi da idan na zabga miki tabi sai dan kwalinki ya faɗi.
Zan nuna miki ni tsohuwar Allah kwankwance.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, da mutu kururuwa ce ke, tunda kin ambaci sunanki da kanki, na san da wannan nima, na san da wannan nake zama a cikin gida.
Zan nuna miki.
To wallahi bari Jabir ya zo, sai na sar mishi duk abin da kuke, duk rashin mutuncin da kuke yi, tunda kun rena shi, kun ce shi ba komai ba ne ko, da ya zo, in Allah da kamar a kunnen shi wallahi.
Ke da bari ki ji Jabir ɗin da kuɗin gaba ɗaya duk a tafin hannun nasu.
Gaya mata.
Gaba ɗaya.
Shi Jabir din a tafin hannunki yake, to wallahi miji na fi ƙarfin ku.
Eh. Haka eh. Kuma bari ki ji in gaya miki, na baki sati ɗaya kacal sai kin bar gidan nan.
Ko kuma ku fita ku bar gidan ba?
Ta dawo ki.
Dakata, dakata inna. Duk abin da yake faruwa akan ido na aka yi shi, kuma kunne na ya ji dukkanin abubuwan da yake faɗa. Da marin da kika yi mata, da kalaman da kika faɗa, da wadda ƴarki take faɗa, duka a kunne na. Don haka alhamdulillah ba wani ba ne ya faɗa min. Ni na gani kuma na ji da kunne na. Don haka dan Allah ina roƙon ku da ke da ƴar taki, ku fita ku bar min gidana.
Ya.
Na sake ta.
Da dama ta yi. Ka ji ko?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To, kaga ya haƙuri dan Allah da Annabi Jabir, ita batta ni dai zan bar gidan kawai.
Baki ji ba? Saki biyu ne mata ko? Na sake ki saki biyu.
A zauna yau da gobe sai matar gaske.
La ha'ila na ce ka yi wa Muhammadu zan fita ni dai.
Ki ƙara magana ki ga in ban cika na uku.
A zauna yau da gobe sai matar ta gari.
Dan Allah bai kamata ba ka
To.
a uku ya yawa.
Jabir, dan girman manzon Allah ka kara ɗayan.
Ke, Adama,
Ke rufo mana ƙofa.
me ya faru ne? Me ya faru? Jabir ne ya mutu ko kuma Innaru?
Me yake faruwa ne na ganki haka?
Jabir ne ya sake ni.
Saki. Amma ko ya tafka babban kuskure.
Kuskure. Ai wannan ba kuskure ba ne ba. Wannan hauka ne da ganganci da rashin hankali. A wannan zamanin da maza suke tsada, ki bari namiji ya sake ki, ki aure ki bari namiji ya sake ki, ki fito? Ai kamata ya in kika yi aure. Babu abin da zai fito da ke daga gidan mijinki in ba kin mutu ba a kai ki kabarin ki abin ne ki. Me zai fito da ke? Yanzu da kika kwaso jakan nan kika zo mu cikin gida, me kike nufi?
Ni fa kun ga duk ba wannan ba. Ni nan da kuka gani ma na gaji da zama a gidan nan. Tattara kayana zan yi in koma gidanmu. Dama an kira ni an ce inna ta bata da lafiya. Don haka na gaji, in kin ga zaki iya zama da ita ga ki ga ta nan, amma ni ba ni a ciki.
Gwara in ƙara gaba in je Allah ya yi min shari'a ne. Ba zan iya ba.
Lallai, tafiya zaki?
Mm.
To kin ga, dan Allah dan Annabi ki tattara ya naki naki ki koma inda kika fito. Wai tukuna ma in tambaye ki, ina tsohuwar ƴar barikin uwar taki da take daure miki gindiki bariki? Me yasa baki neme ta ba? Sai da aka sako ki gidana kika raina, sai kika ɗauko jakarki kika taho min cikin gida. To in miki me? Ke bari ki ji. Kin je kin yi haukanki an sake ki. To yanzu me kike nufi? Ci gaba da barikin zaki ko kuma me? To idan bariki zaki ci gaba da yi, ina son ki sani kasuwar ki ta riga ta mutu saboda kin yi aure kin fito. Sai dai wata sabuwa yanzu ai yara ke yayi. Kin yi aure? Haba yarinya.
To sai ki nemi
Kin ga da Allah mu shiga ciki dan ina da abin yi saboda ina da babban bako yau zan fita.
A ɗauki jaka a koma a je a samu tantiri ki je ki samu tantiri.
Tantiri ya uwarki ku ɗora daga inda kuka tsaya.
Ai kuwa dai. An je an dawo.
Assalamu alaikum masu kallon mu, ga wani bawan Allah muna tare da shi, amma za mu iya jin sunansa daga bakinsa. Mai gida, ko za ka iya gaya wa masu kallo me sunanka?
Ni sunana Babangida Bangis.
To, Ale Babangida Bangis, ko in ce Malam Babangida Bangis, a cikin wannan shiri da ake shirya wani mataki ka taka?
A to wannan shiri da ake yi mai suna Muguwar Uwa, wato ni ne daraktan fim ɗin, ma'ana mai bada umarni a cikin wannan fim ɗin.
To, in ga ce mai bada umarni sai nake ganin kamar kowa duk wanda ya taru a gurin kamar a ƙasan ka suke.
Wannan gaskiya ne, kowa da kowa tun daga kyamara, live sound duk suna ƙarƙashin ikon daraktan, ko da ba ni ba ne.
To masu kallon mu, ku dai ji wannan shine muke tattaunawa da shi a yanzu, Babangida Bangis, daraktan fim ɗin nan. Ale Babangida Bangis, ko dan iya ƙara tambayan ka?
Ina jin ka.
Yawwa, kamar fim ɗin da aka shirya kila ana samun wani ƙalubale haka ko wani wahala ko kuma wani abu a haka, wani abu ya ɓata ma rai, wani abu ya daɗaɗa ma rai. To kamar me ka fuskanta a irin haka?
Eh to har hakikanin gaskiya wannan fim ɗin da mun yi shi lami lafiya, babu wani abu da ya tada ɓata mun rai. Shi dai yanayin aiki, me yanayin aiki ko dama duk abin da ka ce an tara jama'a ɗaya, biyu, uku, huɗu sai ka samu bambancin halaye. Amma ba abin da mace sai dai Allah ya kai kowa gida lafiya. Kuma na gode sosai da irin haɗin kan da na samu da kanun producers da su crews ɗin na kowa na samu haɗin kansu daidai gwargwadon iko. Tantira uwa irin kamar uwa ce take sa yarta a hanya ma mara kyau. To abin da ake ɓata karwa kenan.
In dai na gane kamar abin da kake so ka gaya min, irin mutanen da irin abun kwaɗayin duniya, irin uwaye shine yake wannan abin da dai aka nuna kenan dai a ciki.
Eh, wannan shi muka nuna a ciki.
To masu kallon mu, mun wannan shine Babangida Bangis, daraktan da ya bayar da umarni a wannan fim ɗin. To Babangida Bangis, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, sai kai sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, ni ma na gode sosai, Allah saka alkhairi, na gode.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Kuna biye da mu a cikin wannan ƙayataccen shiri da ake shiryawa wanda ya ci sunansa Tantiriyar Uwa. Ga kuma wani bawan Allah da muke tare da shi, to amma muna so ku ji sunansa daga bakinsa. Malam, ko za mu iya jin me sunanka da matsayin da ka taka a cikin wannan fim ɗin?
Assalamu alaikum. Ni sunana Hamza Dogo Ɗandago, kuma ni ne production manager a wannan fim mai suna Tantiriyar Uwa.
Malam Hamza Dogo, ko da mu iya jin wani ƙalubale da ka fuskanta a cikin irin wannan aiki da kuke taka rawa gani a ciki?
Eh to gaskiya a ƙalubalen da na samu daga producer na ne, akwai irin abubuwa da ya dinga hiding ɗinmu mu da muke cikin ma'aikatan cikin abu, ya yi ɗan hiding ɗinmu, amma sai da muka zo muka matsa shi da ni da darakta ɗin da ku producer, sannan ya fito mana da ko menene muka san abin da artist ɗin ma muka fito fili ya gaya mana abin da ya ɓoye mana. To shine kuma abin ya zo ya zama normal, kuma aka tafi da aiki successfully insha Allah.
To kamar tsawon kwana nawa kuka ɗauka kuna wannan shiri haka?
Wannan aiki mun ɗau matsayin kwana 4 muna yin wannan aiki.
To, masu kallon mu, wannan da kuke kallo shine production manager a wannan shiri da kuke kallo. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma na gode.
Masu kallon mu, har yanzu dai da fatan kuna biye da mu, ga mu kuma mun sake zagayawa, mun zagayo, ga mu da wani bawan Allah wanda ko da ku za mu iya jin sunansa daga bakinsa.
Sunana Ismail Muhammad Ismail. Na taka mataki ne a wannan shiri na Tantirar Uwa, wato DOP, Director of Photographs, wato mai ɗauke-ɗauke amma ba na kayan jama'a ba, wato na hoton wannan fim mai albarka. Abin da fi min daɗi a wannan fim ɗin shine da yake labarin is true life story. Da ya tashi haɗa kuma labarinsa, sai ya ɗauko sassa daban-daban. Saboda birge ni da ya ƙara yi ma a cikin wannan shiri shine da ya tashi har sai da ya tsallaka wata ƙasa ma ba ma Najeriya ba kawai. Saboda zamantakewa.
In dai har Masu kallon mu sun zo su gane, ba iya Najeriya fim ɗin nan ya tsaya ba, ya tsallaka a wata ƙasa ke.
Har wata ƙasa ya je ya ɗebo waɗansu 'yan wasa wanda don ya ƙara wa fim ɗin ƙarfi. Ni daga jihar Plateau ya ɗauko ni, kamar misali Adam A. Zango ya ɗauko shi daga Kaduna, waɗansu ya ɗauko su daga cikin garin Kano. To da ya gama abin bai masa ba ma, wasu ma sai da ya tsallaka ya tafi har Maiduguri, kamar irin su Halima Atete, da ya tashi har ya tsallaka ya tafi har ƙasar Nijar, ya ɗauko waɗansu daga cikin artist ɗin don ya ƙara wa fim ɗin ƙarfi, domin yana so labarinsa ya tafi da nisa, ko kuma in ce ba labari ba, darasin da yake so ya karantar a cikin fim ɗin ya kai inda yake so. Ba yayi ne don kanshi ba, ko kuma yayi ne waɗanda suke iya nan, sai da ya taɓa ko'ina kusan sassan Najeriya inda ake kallo, ya taɓa har waje. Inda na fi jin daɗi ya da ƙayatar da ni a cikin wannan fim ɗin. Kuma da ya tashi ya yi ƙoƙarin samo kayan aiki ingantattu don a ƙara wa fim ɗin ƙarfi.
To, kamar misali irin wa'ansu ƙalubale da ake ɗan fuskanta a game da aiki, ko akwai wani ƙalubale da ka samu kafin ka ƙarasa wannan aiki?
Abin da ya fi burge ni, tun kafin ya fara aikinsa ya yi ƙoƙari ya sami abin da ake kira good rapport, wato wata ma'amala mai kyau tsakanin shi da artist ɗin shi da zai yi aiki da su da kuma crew ɗinsa waɗanda zai yi aiki da su, daga kan abin da ya kama shugaban tafiyar gaba ɗaya, director, producer, production manager, welfare, mu technical crew, abin da ya shafi sound, ya shafi light, ya shafi camera, duk sai da ya tattauna da mu, muka zauna muka yi wani abu wanda ake kira kaman script conference, muka ɗan tattauna yadda abubuwan zai tafi, shi sa aikin namu ya tafi successfully. Muna ganin kamar fim ɗin nan zai ɗauke mu kamar kwana ɗaya, biyu, uku, amma ga shi sai da ya ɗauke mu sati ɗaya, don saboda yana so ya inganta abin ya kai inda ake so, ba ya zauna a guri ɗaya ba.
To, a wurin shirye-shiryen ne ya kasance cewar sati ɗaya, ko kuwa an shiga a fagen da ake shirya fim ɗin nan?
Ai daga fara fim ɗin zuwa ƙarshen sa mun kai kusan sati 2, tunda sai da aka yi waɗansu zama a ce nan ta nan gefen me ya kamata a yi, a ɗan zauna kwana ɗaya biyu a toshe can, kwana ɗaya biyu a toshe can, da aka shiga kuma aikin har shine ja har zuwa wannan lokaci.
To, masu kallon mu, wannan wanda kuke gani shine Ismail mai ɗaukan hoto a gurin aikin nan. Malam Ismail, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma na gode, masha Allah.